Ana samun wasu 'yan matan wanda za ka ga sun daɗe, wasu sun kai shekara 20 da wasu har 30 ma, wasu har fiye da 30 ba su samu mijin aure ba. Wannan abu ne abin tausayi, abin a tausaya musu. To ga wanda take irin wannan matsala, ta daɗe ne bata samu miji ta yi aure ba, ko kuma a'a ta ma yi auren sun rabu da mijin, tana so ta koma gidan mijinta, ko kuma ma mijin rasuwa ya yi tana so Allah ya kawo mata wani mijin ta yi aure. To insha Allahu ta riƙe wannan fa'ida, wannan sirri na wannan sura mai albarka, insha Allahu za ta samu miji a lokaci ƙalilan biiznillah. Allahumma salli salatan kamila wa sallim salaman tamma ala sayyidina Muhammad alladhi tanhal bihi al-uqad wa tanfarij bihi al-kurab wa tuqda bihi al-hawaij wa tunal bihi ar-ragaib wa husna al-kawatim wa yustasqal ghamam bi wajhikal karim wa alihi wa sahbihi fi kulli lamhatin wa nafsin bi adadi kulli ma'lumin lak. Salatan taftahu lana abwaab ar-rida wat taysir wa tagliqu anna abwaab ash-sharri wat ta'sir wa takunu lana biha waliyan wa nasira. Anta waliyuna wa maulana fa ni'mal maula ni'man nasir. Ya ƴan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanmu da wannan lokaci. Yau mun zo muku da wannan sirri, fa'ida akan wacce ta ɗau tsawon lokaci bata samu mijin aure ba, ko kuma wacce take so ta koma gidan mijinta, wanda insha Allahu ta yi amfani da wannan sirri za a samu dacewa. Ana samun dalilai da yawa wanda suke sa mace ta daɗe ba ta yi aure ba. Wasu gaskiya daga ita ne. Wani lokaci za ta haɗu da mutane da yawa, a yaudari wannan, a yaudari wannan. To ba kowa ba ne yake da haƙuri za a mai abu ya wannan. To ana samun dai abubuwa da yawa, sihiri ne, jinnil ashik, shaiɗanu da dai abubuwa dai da yawa da suke sawa, wata kuma ƙaddaranta ne. To amma ko da ƙaddaran mace ne haka, to fa addu'a yana juya ƙaddara. In dai aka riƙe dage da addu'a, insha Allahu komai kan iya canjawa. To duk wanda take da irin wannan matsala na ɗaukar lokaci bata samu mijin aure ba, ko kuma tana so ta koma gidan mijinta, to in ta daure ta yi wannan, insha Allahu za ta yi farin ciki, za ta samu miji cikin lokaci kalilan, kuma a yi auren alfarma Annabi sallallahu alaihi wasallam. Wanda wannan fa'ida shine kamar haka: za ta bari sai lokacin da take cikin tsarki. Lokacin da take cikin tsarki za ta fara wannan aiki ranar Alhamis da dare, daren Juma'a kenan. A ranar za ta karanta. A kullum dai ana so duk aikin da mutum zai fara ya yi samu ya yi miftahul amal, ya yi sallah raka'a biyu, bayan ya idar ya yi sallama, sannan ya yi istighfari, salatin Annabi da hailala, sannan ya fara duk wani aikin da zai yi. To in ta yi miftahul amali, sai ta karanta suratul Inshirah ko suratul Sharhi, Alam Nashrah kenan, kafa 313 a daren Juma'a kenan, ranar Alkamis da daddare. Washe gari kuma ranar Juma'a sai ta karanta Alam Nashrah kafa bakwai, ta samu kofi da ruwa mai kyau, sai ta karanta Alam Nashrah kafa bakwai, sai ta karanta wannan aya na ibdal sihir, shine qala Musa ma ji'tum bihi sihra inna Allaha sayubdilu inna Allaha la yuslihu amal al mufsidin wa yuhiqqu Allahu al-haqqa bi kalmatihi walau kariha al mujrimun. Ta karanta wannan ayoyi guda biyu kafa bakwai suma. Bayan wannan ayoyi sai ta wa zayyanaha lin nazirin, wannan ayan ma a karanta shi kafa bakwai. Farko za a karanta Alam Nashra kafa bakwai a ruwa, sai wa zayyana halin nazirin kafa bakwai, sai wannan qala Musa ma jitum bihi sihra, ma jitum bihi sihra inna Allaha sayubdilu inna Allaha la yuslihu amal al mufsidin wa yuhiqqu Allahu al-haqqa bi kalmatihi walau kariha al mujrimun kafa bakwai a ruwa, sai ta sha, ta shafa fuskanta da shi. Za ta ta yin wannan haka a sauran ranakun. Bayan ta karanta Alam Nashra kafa 313 a daren Juma'a, sauran ranakun sai ta yi ta rinka karanta Alam Nashra kafa bakwai, wannan ayoyi kafa bakwai bakwai, wa zayyana lin nazirin kafa bakwai, Qala Musa ma jitum bi sira inna Allaha sayubdilu inna Allaha la yuslihu amal mufsidin wa yahiqqu Allahu al-haqqa bi kalmatihi walau karihal mujrimun. Su ma wannan kafa bakwai a ruwa ta sha, ta shafa fuskanta da shi a sauran ranakun gaba ɗaya. Amma duk ranar Alhamis, daren Alhamis za ta yi karanta suratul An-Nashra, daren Juma'a kenan kafa 313. Amma duk lokacin da bata cikin tsarki za ta tsaya da wannan aiki, sai lokacin da take tsarki ta ci gaba. Wanda insha Allahu ta riƙi wannan sirri, bari a yi kwana 40 ba miji zai fito alfarma Annabi sallallahu alaihi wasallam, kuma a yi aure insha Allahu. Kuma a har kullum in mutum zai yi addu'a ya zama yana da yaƙini akan Allah zai mai, ya zama ya samu cikakken yaƙini akan Allah ya nufa kuma Allah zai mai. To wannan sirri insha Allahu duk wacce ta riƙe shi tana neman miji, insha Allahu za a samu mafita. Ga kuma wanda ma barata, na san maybe sai iya samun ma wanda bara ta iya wannan ba. To insha Allahu a bidiyon mu na gaba wanda za mu kawo, insha Allahu za mu kawo wanda ko bara ta iya ba ma za sirri ne wanda in bara ta iya ba ma wani zai iya mata insha Allahu. Amma ga wannan a taimakawa ƴan uwa, ƴan uwanmu wanda wato wannan abu ne abin tausayi ga mace bata samu miji ba. Wani wallahi in ka gansu abin da abin tausayawa ne. Allah ya sa mu dace, Allah ya biya mana bukatunmu. Wa dumtum fi ri'ayatillah. Wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammad wa alihi at-tayyibin at-tahirin. Wassalamu alaikum wa rahmatullah.